Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu iya cewa gaskiya fa da alama gaskiya ta yi halinta. Maganar da Hajiya Naja'atu Muhammad, shahararriyar 'yar siyasa nan, ta fito taɓa faɗa a kan shugaba Bola Ahmed Tinubu a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, wanda ta fito ta bayyana wa duniya cewa ta fa zauna da shugaba Bola Ahmed Tinubu, amma fa Bola ya nuna cewa fa ba zai yi wa mutane komai ba, ba zai yi wa al'ummar Arewa ma komai ba, ba abin da ya furta ya ce zai yi musu, duk da irin halin rashin tsaro da ake fama da shi a Arewa da yanayi na tsadar rayuwa da ɗan ƙuncin rayuwa na talauci da ake fama da shi, amma fa ta zauna da shi ba zai ya ce bai zai yi wa Arewa komai ba. To a yanzu gashi an fara zanga-zanga, har Bola Ahmed Tinubu, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi wa al'ummar Najeriya jawabi, amma ina, duk abin da al'umma suke zaton Tinubu zai faɗa wanda zai share musu hawaye akan abubuwan da yake damun talakawa, ina, bai yi magana ba. Insha Allahu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Hajiya Naja'atu Muhammad a ji cikakken a ji bayanan da ta zo da shi a game da maganganun Bola Ahmed Tinubu, da insha Allah al'umma za su gane cewa ashe dai Hajiya Naja'atu Muhammad magana ta gaskiya tana maganar ta kana kan hanya kenan, amma a yi sauraro da kallo lafiya.
A taƙaice dai Tinubu ya mun waya kashe gari da daddare, ya mun waya ya ce gashi gashi yana Ingila, ya ji an ce na ciki karɓan appointment ɗinsa. Na ce eh, saboda baka faɗa min abin da za ka yi wa Arewa ba. Sai ya ce min yana Ingila, ya siyo min ticket in zo. Na ce masa a'a, ina da kuɗin ticket ɗina. Na ɗauki jirgi, na biya kuɗin ticket ɗina, kashe gari na je na same shi a Ingila, amma sun kama min hotel, sun kama min hotel. Wannan magana ta gaskiya. To shikenan, da na je na zauna da shi, na isa Ingila kashe gari da safe, na je na zauna da shi, abin da na fara tambayarsa da ya fara roƙona, dan Allah dan Annabi, in the name of Allah, haka ya dinga ce min, in the name of Allah please Hajiya, in the name of Allah, wai in yi haƙuri dan Allah. Ni kuma bana so in izgili in karɓi appointment ɗinsa. Sai na ce ni ban damu ba, ka daina haɗa ni da Allah, amma me za ka yi mana a Arewa? Ya kalle na tsabar ido na ya ce babu abin da zan muku. Na ce kana nufin baka san halin da muke ciki a Arewa ba? Ga rashin tsaro, ga 'ya'yanmu suna ta gararan ba, almajirai, ga tattalin arzikinmu, ga rufe boda, ga waye. Sai ya ce ya sani, amma in ina so ya saka. Sai na ce kai yanzu za ka yi takarar shugaban ƙasa, ba ka da blueprint ma da abin da za ka yi wa ƙasa? Sai ya ce min ba shi da shi, abin da isa zai dai yi manifesto, amma abin da isa shi ba zai yi blueprint ba, harkar tsaro wane ne, aikin ga sai a kashe ni. Haka ya ce min. Na ce wa zai kashe ka? A aikin ga cewar in na ce zan gyara soja, zan gyara 'yan sanda, ai sai su kashe ni ma kafin lokacin. Saboda haka ni in ba na ci zaɓe ba, ba zan yi wani tsari ma ƙasa ba. Haka ya ce min. Ba ma zai yi wa ƙasar tsari ba Sai ya ci zaɓe.
sai ya ci zaɓe. Ai irin na Buhari kenan.
To to Shikenan, eh man, hakan ne mana.
haka ake zargi.
Shi sa ai aka tashi ba komai, aka dinka neman mulkin, ba a san abin da za a yi da mulkin ba. Har yanzu an gama mulkin ba a yi wa kowa komai ba, sai Yarabawa. Yarabawa da ike sun tafi wa da Buhari tsari. Aikin kaga mulkin Buhari mulkin Yarabawa ne. In ka duba budget ɗinsa zaka gane su ya fi kyautatawa. Anyway, bacin wannan zaman ya ci gaba da roƙona, sai na ce masa to shikenan. Sai muka yarjejeniya da shi akan cewa za mu kawo masa tsarin bukatun Arewa. Na je duka duka tsakanina da zama da shi da lokacin da na kawo tsarin bai fi kwana 5 ba, amma da har yau rana irin ta gobe ba a sake yarda na ga Asiwaju ba, ba a karɓi wannan tsarin da na kawo ba.
Fadawa suka tare hanya.
Fadawa suka tare. To shi Ibrahim Masari shi ne daman yake iso zuwa gurin Asiwaju.
Shi ne sarkin gida kenan.
Shi ne sarkin gida.
Ko sallama.
Eh, ai daman shi har an bashi wannan sarautar ma.
Na'am.
Eh, to saboda haka daga baya da naga abin ganin Asiwajin ya gagara, sai na masa waya. Sai na ce to gashi fa tsarin da na kawo na Arewa. Sai ya ce a ranke daɗe, dan Allah ki yi haƙuri, an wuce wajen. El Rufa'i ya zo ya ce Arewa ba ta da buƙatar komai sai state police, saboda haka magana state police aka saka. To ka gani, tun daga lokacin sai na ja gefe na tsaya. To Ana ta tafa, ana ta tafa, ina ta ganin shirman, ina ta ganin shirman. To ba zai yiwu sai kai zaɓi tsakanin ƙasarka da kai menene, don duk wanda ka ga yana tare da Asiwaju yanzu, mun zauna a group na manya-manyanmu na 'yan arewa, mun taɓa zama da su. Akwai section ɗin 'yan siyasar arewa, akwai kuma section ɗin wato 'yan siyasar arewa su ne suka ƙi mu zauna mu fito da matsaya. Ba wanda ban je na samu ba a cikinsu, waɗanda suke cikin APC, waɗanda na san suna da ƙima a idan mutane, babu wanda ban zauna da shi ba. Sai da na wata 3 ina bin ɗaya bayan ɗaya da ku zo, gafa abin da Asiwaju ya ce, gafa abin da ya ce, ya ce ba shi da komai da a arewa, ku zo mu zauna mu ba shi bukatun arewa. Suka ki. Wata na 3 ina bin su. Sannan kuma akwai waɗanda suke 'yan siyasa amma dai ba fitattu ba, amma suna siyasar. Waɗannan sun kira ni meeting, na zo muka zauna da su. Sai nake tambayar su, na ce dan Allah dan Annabi ku faɗa min dalilin da isa za mu yi Asiwaju. Na ce mu ji tsoron Allah, dukkaninmu nan musulmi ne. Sai aka samu wani dattijo, da farko duk suka yi shiru, ba wanda ya ce komai. Sai aka samu wani dattijo mutumin kirki, sai ya ɗaga hannu. Sai na ce to ranka ya daɗe, menene dalilin yin Asiwaju? Ya ce min aljihunmu. Saboda haka duk wani ɗan arewa, kowaye shi ne maka wannan, kowaye shi ya san a halin da arewa take ciki, a halin da Najeriya take ciki, ba zai yiwu ka ba wa Asiwaju commander in chief ya zama shine hafsan sojoji da 'yan sandan Najeriya ba. Kwakwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba, kowa ya yarda da wannan. Amma saboda kuɗi, wanda duka tambaya zai ce na karɓi kuɗinsa, ko kuma akwai abin da zan samu. Tun daga ma kan ɗauko shi a matsayin ɗan takarar, ai ya aka yi aka ɗauko shi, ai gwamnonin arewa waɗanda su suka fi kowa katsar arewa, waɗanda ba su da kowa a garin a zuciyarsu, ba arewa ba jihohinsu, duk sun Sai kansu, sai 'ya'yansu.
Sai kawunansu.
Shi isa zaka ga cewar dukkaninsu, kusan dukkaninsu in ba sa takara to 'ya'yansu suna takara. Ya daɗa tabbatarwa da arewa cewar ba shi da buƙatarsa. Waɗanda yake buƙata su ne waɗannan gwamnonin da za su ba shi kashi 25 biyar ɗin da yake buƙata ya ci zaɓe.
Me yasa kice haka?
Yawwa, dalili shine ba inda Tinubu ya je campaign a arewa inda ya faɗa musu cewar ga abin da zan yi muku. Kano ita tafi kowanne yawan kuri'u, Kano ita tafi kowace jiha sanin makamar Siyasa.
Siyasa.
Kano ita ce cibiyar kasuwanci na arewa gabaki ɗaya.
Tabbas.
Amma da izo Kano, don wulaƙanci da cin mutunci da yawa kana kawai daga tsintsiya ya yi rawar banjo ya tafi. Bai ce wa Kanawa komai ba, bai musu alkawarin komai ba. Haka duk garin, haka ya je a Katsina, duk garin da ije baya a arewa, amma in ya je garinsu na Yarabawa ce musu ike wannan zaɓen naku ne, wannan mulkin naku ne, wannan mulkin dan ku za a yi. Kuma an wayi gari shi tsohon gwamnan Ekiti.
To alhamdulillah ‘yan uwa, maganar Hajiya Naja'atu Muhammad kenan muka ƙara kawo muku, ba don komai ba don al'umma su tsaya su auna maganganun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ƙara yi yayin da aka fara zanga-zanga, wanda al'umma talaka suke ganin cewa sakamakon wannan zanga-zanga da aka fara yi, maybe idan Bola Ahmed Tinubu ya fito zai fito ne ya ce to yanzu abubuwan da talaka suke buƙata a wajensa, to insha Allahu yanzu zai yi maganin su, ya dawo da duk abubuwan da ya janye na tallafi, tare da kuma ƙoƙarin kawo sauƙi akan abubuwan da yake ta damun mutane game da al'amuran tsaro da tsadar rayuwa. Yanzu 'yan uwa, dan Allah a ji magana Hajiya Naja'atu Muhammad, wanda muka ƙara kawo muku tun a lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake yaƙin neman zaɓe, wanda ta zauna da shi. Yanzu kowa ya ji maganganun da Bola ɗin ya yi a lokacin da ya fito yake ƙara addressing ɗin 'yan Najeriya yayin da aka fara zanga-zanga, shi ba sai mun kawo ba. A auna maganar Hajiya Naja'atu Muhammad, wannan maganar tun a baya ta yi ta zamanta da Bola Ahmed Tinubu. Da Allah maganganun da Bola Tinubu ya yi, ya fito ya ƙara yi, Yanzu maganganun da Hajiya Naja'atu Muhammad ta faɗa, da Allah ba ta yi gaskiya ba. Abubuwan da yake damun al'umma musamman a arewacin Najeriya ne na matsalar tsaro. Wasu ƙauyuka daga cikin arewacin Najeriya suna cikin wani mawuyacin hali. Bola Ahmed Tinubu ya fito yayin da aka fara zanga-zanga ya yi magana, amma har ya yi maganarsa ya ƙare bai taɓa ɓangaren tsaro ba ka gaba ɗaya. Kun ga abin a nan za mu iya cewa Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi gaskiya. Maganar da ta ce ta yi na cewa 'yan arewa ya ce ba zai yi wa arewacin Najeriya komai ba. Duk abin da yake damun arewacin Najeriya, ku tsaya ku duba, ku je ku gani. A je a mutum wanda bai ji maganganun da Bola Tinubu bai je ya ƙara ji. Akwai wani abu da Bola Tinubu ya kawo wanda yake nuna cewa tabbas za a taimaki talaka a Najeriya, wanda yake nuna alamar haka? Inda a ce dai Bola Ahmed Tinubu yana da ambition ɗin ya taimaki talakawa, mutanen arewa kai da mutanen Najeriya gaba ɗaya ce ya kamata. Abubuwan da al'umma matasa suka fito suka ce za su saboda su za su yi zanga-zanga, su suke so kawai Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya dawo da su a janye zanga-zanga, har ya yi ya gama babu wani abu da Bola Tinubu ya nuna cewa zai yi a cikin abubuwan nan. Wallahi a tsaya a duba a gani, Hajiya Naja'atu Muhammad maganarta ta zama gaskiya. Tun a yanzu maganarta ta zama gaskiya, tunda ya fito ya nuna ba zai yi ba, no going back, ba zai janye tallafin, ba zai dawo da tallafin man fetur ba. Sannan maganar ma tsaro gaba ɗaya bai yi magana a kanta ba. Sannan hanyoyin da yake bullo da su na cewa za a kawo sauƙin rayuwa da sauƙin abubuwa, hanyoyin nan hanyoyi ne masu matuƙar wahala, wanda yana da wahala su kai ga talakawa. Wanda amma magana ta gaskiya, 'yan uwa, mu duba maganan nan. Kawai dai mu ci gaba da addu'a, amma wallahi akwai matsala. Sai dai dukkan wata matsala addu'a, in Allah ya so a cikin lokaci guda zai yi mana maganinta. Mu dukufa da addu'a, mu mai da lamarin mu ga Allah. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙin rayuwa a Najeriya, ya kawo mana duk wanda yake da hannu wajen cizguna al'ummar Najeriya. Ya Rabbul Alamin ne mana maganinsa. Allah ya gyara zuciyarsa, an ba zai in kuma ba zai gyaru ba, ya Rabbul Alamin ne kau da shi daga doron ƙasa. Mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu ci gaba da addu'a kawai, amma abubuwan sun wuce yacce muke tunani. Magana ta gaskiya, Allah ne kawai zai mana magani. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita a Najeriya, ya kawo mana yalwar arziki da sauƙin rayuwa. Abubuwa wannan insecurity, rashin tsaro da yake damun ma a arewacin Najeriya, dan Allah, dan girman ka, dan isar ka, dan wayar ka, dan girman annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro da sauran abubuwa da yake damun mu. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.